Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Saleh ke fatan kun wuni lafiya a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila ta ce an kashe sojojinta takwas a kudancin Lebanon a yayin artabu da mayaƙan Hezbollah. Hamas ta ɗauki alhakin kai harin da aka kashe mutum bakwai ta hanyar harbi da daɓa musu wuƙa a Tel Aviv a jiya Talata. A Najeriya ana can ana ci gaba da ƙoƙarin ceto mutanen da haɗarin jirgin ruwa ya ritsa da su a jihar Niger yayin da suke kan hanyar ta zuwa taron Maulidi bayan tasowa daga jihar Kwara.
Wallahi ana ci gaba, har yanzu ana can. Mutanen garin din ne da Gbajibo ɗin da garuruwa da sauransu suka fito da jiragen su na local one suna sace mutane. Waɗanda suke cikin jirgin mata ne 80%.
To har yau a Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta ce ta samu nasarar kwato sama da naira biliyan 13 cikin kwana 3 a watan Satumban da ya gabata.
Wannan kuɗaɗe ne waɗanda ya kamata suna aljihun gwamnati, amma suka zurare suka samu kansu a hannun wasu mutane. So mun zauna mun tsara abubuwan nan domin mu ga yadda za a yi mu yi ƙoƙari wajen yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya.
To za a je dukkan waɗannan har ma da irin wainar da ake toyawa a fagen wasanni, to amma da farko ga Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniya.
Isra'ila ta ce an kashe sojojinta takwas a kudancin Lebanon a yayin artabu da mayaƙan Hezbollah. Wakilin BBC
Diplomacy has repeatedly failed.
Wakilin BBC ya ce ya jiyo karar jirgi mai saukar angulu da aka yi amfani da shi wajen kai sojojin Isra'ila da aka kashe ko aka jikkata zuwa asibiti. Tun da farko rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa dakarunta na artabu gaba da gaba da Hezbollah. Hezbollah ta ce ta lalata tankokin yaƙi uku na Isra'ila. Rahotanni na cewa mutum uku suka rasu a babban birnin Siriya Damascus sakamakon hari ta sama da aka ɗora alhakin kai sa kan Isra'ila. Shugaba Biden na Amurka ya ce bai goyi bayan harin da Isra'ila ta kai a cibiyoyin nukiliyar Iran ba da ya sanya har Iran ta kai wa Isra'ila hari a jiya a matsayin martani. Jawabin na Mr. Biden ɗin na zuwa ne bayan da Amurka ta yi alkawalin aiki tare da Isra'ila wajen tabbatar da cewa Iran ta ɗanɗana kudar ta kan harin na jiya Talata. Yayin da duniya ke ci gaba da sanya ido domin ganin Iran ta mayar da martani ko kuma irin martanin da Iran ɗin ko kuma Isra'ila za ta mayar wa Iran ɗin. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya shaida wa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa lokaci yayi da za su kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya. Shi ma jakadan Iran a Majalisar Ɗinkin Duniyar Amir Sa'id ya shaida wa kwamitin cewa harin da ƙasarsa ta kai na martani ne kai tsaye na kisan shugaban Hamas Ismail Haniyeh da kuma shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah.
Diplomacy has repeatedly failed as Israeli views
Ya ce diflomasiya ta gaza ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, domin Isra'ila na kallon ja da baya a matsayin tsoro ba wai ƙoƙarin kaucewa rikici ba. Hamas ta ɗauki alhakin kai harin da aka kashe mutum bakwai ta hanyar harbi da daɓa masu wuƙa a Tel Aviv a jiya Talata. Hamas ɗin ta ce mayaƙan biyu da suka kai harin mambobinta ne da ke birnin Hebron na yamma da kogin Jordan da aka mamaye. Lamarin ya faru ne a kusa da tashar jirgin ƙasa ta Jaffa da ke cikin birnin Tel Aviv, an kuma kashe maharan nan take. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Hukumar Tarayyar Turai ta ba da shawarar jinkirta aiwatar da sabbin shawarwarin yaƙi da sare gandun daji da shekara guda. Dokar za ta taimaka wajen shawo kan ɗumamar yanayi da kawo ƙarshen ɓacewar wasu halittu daga doron ƙasa zuwa ƙarshen wannan shekarar. Sun nuna wa masu samar da abubuwa a duniya cewa kayayyakin da suke sayarwa Tarayyar Turai ba sun samar da su bane ba daga dazukan da aka sare. Kayayyakin dai sun haɗa da dabbobi da katako da koko da waken suya da gahawa da roba da kuma manja.
But now the Commission wants a year's delay to allow companies to better prepare.
Wakilin BBC ya ce hukumar ta ce jinkirin zai ba kamfanoni damar yin shirin da ya dace, sai dai ƙungiyoyin kare muhalli ba su yi maraba da matakin ba. Hukumomi a birnin Ayodhya na Indiya sun haramta sayarwa da rabawa da adana nama da duk wani abu da ya shafi nama har tsawon kwana 9 na bikin addinin Hindu.
Sun ce haramcin zai fara ne daga gobe Alhamis da za a soma bikin, kuma ya shafi masaukin baƙi da gidajen sayar da abinci. Mahukuntan birnin sun yi gargaɗi ga 'yan kasuwa cewa za su fuskanci fushin hukuma idan har suka saba umarnin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da kuma musulmi tsiraru sun soki matakin na haramci na nama a bikin Hindu na Navaratri. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka. To idan muka je ga rahotanni, Isra'ila ta ce an kashe sojojinta takwas a yankin kudancin Lebanon yayin da ake ci gaba da kai hare-hare ta ƙasa akan ƙungiyar Hezbollah. Sojojin Isra'ila sun tabbatar da cewa yanzu haka dakarunsu na can na yin gaba da gaba da mayaƙan na Hezbollah. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A cewar ƙungiyar ta Hezbollah mai samun goyon bayan ƙasar Iran, tankokin yaƙin Isra'ila uku ne harin rokokin suka lalata. Isra'ila ta ƙara aikewa da dakaru zuwa kan iyaka don shiga cikin ayyukan soji ta ƙasa, ta kuma gargaɗi mazauna gwamman ƙauyuka a kudancin Lebanon da su fice daga gidajensu. Rahotanni daga Damascus, babban birnin ƙasar Siriya, na cewa mutane uku sun rasa rayukansu a wani hari ta saman da ake ɗora alhaki akan Isra'ila. A halin da ake ciki, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya shaida kwamitin tsaro cewa lokaci yayi da za a dakatar da abin da ya kira ci gaba da bazuwar tashin hankalin a yankin Gabas ta Tsakiya. Mr. Guterres ya ce yana mai yin tir da munanan hare-haren makamai masu linzami na ƙasar Iran akan Isra'ila a ranar Talata. A yayin da yake jawabi wa kwamitin tsaro a birnin New York, jakadan Isra'ila Danny Danon ya bayyana cewa kiraye-kiraye akan dakatar da bazuwar tashin hankalin ya kawai ƙara wa Iran ƙarfin gwiwa ne.
The time for empty calls for de-escalation is over.
Ya ce lokaci na yin kiraye-kiraye marasa amfani na dakatar da faɗaɗar tashin hankalin ya ƙare. Ta yaya za ka yi haka na kwatanta Isra'ila, ƙasar da a kodayaushe ke fatan zama cikin lumana tare da ɗaukar matakan kare al'ummarta, da wata ƙasa mai zalunci da ke tafka ta'asa? Ba kawai abin da bai kamata ba ne za a ce, wani mummunan abu ne da kuma rashin sanin ya kamata na kaucewa gaskiyar abin da ke faruwa.
Is a grotesque and immoral distortion of reality.
Shi ma a yayin da yake jawabi wa kwamitin tsaron, jakadan ƙasar Iran Amir Sa'id Iravani ya kare matakin kai harin makamai masu linzami na jiya akan Isra'ila.
Iran's action was in full accordance with the inherent right to self-defense under Article 51.
Ya ce matakin ƙasar Iran na bisa cikakkiyar damar 'yancin kare kai a ƙarƙashin makala ta 51 ta kundin dokar Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Kana mayar da martani kai tsaye ga Isra'ila na maimaita matakan kai hare-hare a Iran ne da suka hada da keta mutunci da martabar yankin Iran a cikin watanni da suka gabata. Amfani da damar 'yanci da muke da shi na kare kai na nuni da matakin da ya dace da Iran ta ɗauka ga zaman lafiyar yankin da kuma ƙasa da ƙasa.
International peace and security.
Hakan dai na zuwa ne a yayin da ƙungiyar Hamas ke cewa ita ke da alhakin kai hari a birnin Tel Aviv a ranar Talata, inda mutane bakwai suka rasa rayukansu.
To a gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto da ta haɗa mana. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda a can kuma yanzu haka ana can ana ci gaba da ƙoƙarin ceto mutanen da haɗarin jirgin ruwa ya ritsa da su a jihar Niger, yayin da suke kan hanyar ta zuwa taron Maulidi bayan tasowa daga jihar Kwara. Rahotanni dai na cewa kusan kashi 80% na fasinjojin mata ne. Ana fargabar gwamman mutane a cikinsu sun mutu. Honorable Sa'id Baba Ahmed shine ɗan majalisar dokokin jihar Kwara mai wakiltar ƙaramar hukumar Kayama, wato inda mutanen suka taso, ya kuma yi mini ƙarin bayani.
To a majiyoyi dai yanzu haka, don tun jiya da dare da abun ya faru an kira ni kuma an yi mini bayani, amma yau da safe ne suka fara samun ceto mutane. Kamar tun daga safe zuwa yanzu an ceto mutum 31 da rai, samu gawa 16 yanzu haka, don yanzu yanzu ne ma aka gama jana'izansu.
Amma rahotannin farko sun nuna cewa kamar mutum 150 aka ceto.
Wallahi wannan akwai gyara akan magana, don abin da ya faru shi dai mutanen da abun ya ratsa da su mutanen Gbajibo Mubi ne, ba Niger State ba ne. Amma za su je Niger State Gbajibo, Niger State Maulu. Amma dukansu sun kai mutum 285 waɗanda suke cikin jirgin. A cikinsu mutum biyu ne kawai mutanen Niger, duka mutanen Gbajibo Mubi ne. Kuma ni ne nake wakiltansu. Sun kira ni kuma mutanen da suka cire dukansu an mai da su a Gbajibo Mubi.
Kamar wani ƙarin bayani za ka mana kan munin wannan al'amari bisa bayanan da ka samu?
Wallahi dai muni wannan abun, in fact, sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da ya kawo abun da overloading ne.
Wato lodin wuce kima kenan.
Don ma don wasu suna ce ma an kai, a ƙarin bayani wasu suna ce an kai sun kai 300 a cikin jirgin. Amma ni kansilon su, former kansilon ɗinsu, mutum 285 ne ya bani. Kuma dukansu a cikinsu mutum 31 ne kawai aka cire da rai. Sauran duka har yanzu ba a gane su ba. Cikin garin Gbajibo Mudi din akwai na'ibin liman da yaron su, dukansu Allah ya yi musu rasuwa.
To kamar yanzu an kammala aikin ceton koko ana ci gaba da yi?
Wallahi ana ci gaba, har yanzu ana can. Mutanen garin din ne da Gbajibo din da garuruwa da saura su suka fito da jiragen su na local one suna sacin mutane. Har yanzu haka suna can yanda nake maka magana. Waɗanda suke cikin jirgin mata ne, 80%.
Wato yawancinsu kaso 80% mata ne.
Mata ne.
A duk lokacin da wani abu irin wannan ya faru, ana ganin cewa kamar akwai gazawar ku shugabanni musamman wajen rashin sanya ido, tunda maganar nan ta lodin wuce kima a jiragen ruwa na ɗaya daga cikin matsalolin da ke haifar da al'amari irin wannan. Me yasa a matsayin ku na jagorori ba kwa sa ido ku ga cewa mutane na kaucewa irin wannan?
Wallahi abin da zan ce maka ba yanzu duka duka bai wuce wata 2 ba. Don abubuwan da yake kosi abun number one ƙarancin jiraguna. Amma bai wuce wata 2 ba gwamna din Malam Abdulrahman Abdulrazak ya ba su jirgi guda 5. Yanzu haka duka duka bai wuce wata 2 ba da ya ba su siyan Gbajibo ne.
Wasu za su ce ba wai maganar ba da jirage ba ne kawai, akwai buƙatar a sanya wakilai ko kuma jami'ai a irin waɗannan wurare da jiragen ke tashi domin ganin cewa ana tabbatar da cewa ba a yin lodin wuce kimar.
Wannan kuma gaskiya ne, amma gaskiya ko a kowane wuri siyoyin wajen gaskiya yana da wuya, ba wani jami'in tsaro a wajen. Don za ka iske wani ƙauye kila police guda biyu ne yake a wajen, akwai ƙarancin jami'an tsaro a wajen. Amma kila yanzu ka isa Allah mu da kanmu za mu ɗauki mataki.
Honorable Sa'id Baba Ahmed kenan, mai wakiltar karamar hukumar Kaiama a majalisar dokokin jihar Kwara. Ta wani batun da yake janyo asarar rayuka a Najeriya kuma shine na rashin wato tsarin ingantaccen tsarin kiwon lafiya. Ƙungiyar likitoci ta manyan asibitocin jihar Kano ta sanar da jingine yajin aikin da ta shiga don baiwa gwamnatin jihar damar aiwatar da alƙawuran da suka cimma. An fara yajin aikin ne jiya bayan abin da likitocin suka kira gazawar da gwamnatin Kano ta yi wajen cika alƙawuran da suka haɗa da ƙara yawan jami'an lafiya da kuma ƙara musu albashi. Rahotanni dai na cewa tuni jama'a suka fara ganin tasirin yajin aikin, inda wasu suka koma gida saboda rashin likita a asibiti. Daga Kano ga ƙarin
Ƙungiyar likitocin ta cimma matsayar jingine yajin aikin da suka fara a jiya ne bayan ganawar da suka yi da gwamnatin Kano, inda suka tattauna akan abubuwa da dama, ciki har da buƙatar a gyara tsarin albashi da alawus alawus ɗin likitocin da suke aiki a manyan asibitocin jihar Kano. Dr. Anas Idris Hassan shine babban sakataren ƙungiyar a Kano.
Wannan ƙungiya ta hakaito wasu matsaloli da dama da suke addabar jihar Kano, especially ta ɓangaren lafiya. Ta kai wa masu ruwa da tsaki don duba da yin abin da ya kamata a kan lokaci. Lokaci ya tafi da yawa, gwamnati bata yi wannan abubuwan ba. Hakan ya sa a wannan ƙungiya ta shirya ƙwarya-ƙwaryar a yajin aiki na gargaɗi. Hakan ya jawo hankalin ita gwamnati, ta kira mu, aka zo aka zauna, aka tattauna, aka yi rubuce-rubuce, aka yi alƙawarurruka. Abubuwan da za a iya yin maganin su a nan take aka yi, waɗanda kuma ba za su yi a yi su a wannan lokaci ba, aka zauna da gwamnati aka saka wa'adi.
Dr. Anas ya ƙara da cewa an samu sabuwar kyakkyawar fahimta a tsakaninsu da gwamnatin Kano.
Kaga akwai yawan tashin hankula a cikin asibitittuka tsakanin ma'aikatan lafiya da kuma 'yan uwan marasa lafiya, wanda har ya fara barin ma al'ummar jihar, mutanen gari, ya sa jami'an tsaro ma suna iya zuwa su ci zarafin likitoci da sauran ma'aikatan lafiya a wuraren ayyukansu. Wannan kuma ya samo asali ne saboda ƙarancin ma'aikata, ga yawan aiki ga kuma ƙarancin ma'aikatan lafiya. So abu na biyu kuma muna kallon sai ya kasance mu likitoci a jihar Kano da dama suna barin jihar Kano saboda abin da maƙotan jihohin suke biya ya fi na jihar Kano. Sai muka nusantar da gwamnatin jihar Kano cewa ya kamata su duba akan wannan albashi.
Duk da kasancewar likitocin sun janye yajin aikin, amma ko da fara shi a jiya, har marasa lafiya sun fara fuskantar matsala. Wannan mutumin da ya kai mahaifinsa asibitin Nasarawa Ya koka da yadda suka shafe lokaci kafin a duba shi.
So gaskiya akwai matsala, duba da ana yin yajin aiki, an san yanayin yadda abubuwa suke. Dan shi wanda ya mana ƙoƙarin ma ya ce gaskiya a jiya shi wannan likitan da ya rage ƙwaya ɗaya a gurin wanda ke cikin emergency din ya riƙa fuskantar matsaloli. Ina cin daga ko wajen union ɗinsu ne, dan an ce jiya ya bar gurin nan, ba su tunanin ma yau zai zo ba. So dama kamar gudunmawa ta gaggawa suke bayarwa. So gaskiya duba da ana yin yajin aiki ba damar kwanciya. Suka ce kawai za su ba mu gudunmawa ta gaggawa. Yanzu dai an sa mai drip, kuma saboda yana da matsalar fitsari shi ma kuma an sa mai roba fitsari. Ki muna jiran daga drip ɗin ya ƙare, so za su sallame mu tafi. So ko mu duba mu tafi private ne ko kuma mu koma gida mu jinkirta.
Ƙungiyar likitocin da gwamnatin Kano sun amince zuwa ƙarshen watan da muke ciki a fara aiwatar da wasu daga cikin abubuwan da ƙungiyar likitocin suka miƙa wa gwamnati. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Najeriya yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Sale ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin gogon naku Muhammad Abdulmamman Skifa na nan tafa da labarin wasanni. To amma yanzu bari mu je Ghana tukunna. Wato kamar yadda na ce, bari mu je Ghana, inda hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta Ghana ta bayyana cewa hauhawar farashin kayayyakin masarufi a ƙasar ya ƙaru a watan Satumba bayan da aka samu sassaucinsa na tsawon watanni 5 a jere. Farashin ya tashi ne sakamakon ƙarin farashin kayayyakin abinci, inda hauhawar farashin kayayyaki ta ƙaru zuwa kashi 21.5 a Satumba daga 20.4 a watan Agustan 2024. Ga wakilinmu na Ghana Fahad Adam da ci gaban rahoton.
Masanin ƙididdigar gwamnatin Ghana Mr. Samuel Kobina Annim shi ne ya shaidawa taron manema labarai cewa an samu ƙaruwar hauhawar farashin kayan masarufi daga kaso 20.2 a watan Agusta zuwa kaso 21.5 a watan Satumba, sanadiyyar samun dakatarwa a sassaucin da ake samu na hauhawar farashin kaya da aka samu na wata 5 a jere. Bugu da ƙari, hauhawar farashin kayan abinci shine Ummul aba'isin. A nan ina wata ƙaramar kasuwa ne da ke gundumar Ablekuma. Na zo don jin yadda farashin kaya suka tashi, kaya musamman kayan abinci. Rahotanni sun ce kayan abinci wannan watan kayan abinci sun tashi fiye da watannin da suka gabata, wato wata 2 ko 3 da suka wuce.
Kuri suna na Samira. Yau ga na fito nima. Sai wa nan ga nima na fito ga. Beans na ga kotokun nan wai 25 million. She olonka 75 cedi.
To da watan da ya wuce?
Ya wuce nga shi mun sai 65, amma yanzu 75 an kara. Fadin gaske dai kaya ya hau. Na sayi Tom Brown, Tom Brown nan kotoku first da muke dokan kotokun nan 3.5, yanzu 420.
Da CD 350, yanzu kuma CD 420.
Haka nan ne. Yawan da na je Sabon Gujiya, olonka 47 cedi, sofon 50.
Watan da ya wuce shi gujiyan nawa kuke siya?
40 cedi, amma yanzu dai 47.
Su mai dai a nasu ɓangaren magidanta a ƙasar ta Ghana na ci gaba da kokawa kan yadda farashin kayan masarufi musamman kayan abinci ke ci gaba da hawa ba ƙaƙƙautawa.
Sunana Hajiya Suwaiba daga Nsawam. Salamu alaikum. Shekaran jiyan ga mun je mu sai kaya, mun kasa sayan kaya. Muna aikin abinci. Mun aka je sai yau, gobe in ka koma an ƙara. 3 days kenan mun je mu sai kaya, wallahi mun kasa sai shinkafa, mun kasa sai mai ma an kasa sai. Kullun ƙarin kuɗin kaya ake, kullun ƙarin kuɗin kaya ake.
Kamar da yawan ƙasashen duniya, ƙasar Ghana ita ma tana fama da matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki da tsadar rayuwa sakamakon faɗuwar darajar kuɗin ƙasar CD kan sauran kuɗaɗen waje. Sai dai abokan adawa na ɗora laifin ne akan rashin kyakkyawan tsarin salon iya tafiyar da tattalin arziki, yayin da wasu ke fargabar yiwuwar samun ƙarancin kayan abinci bayan farin da aka yi a arewa maso gabashin ƙasar ta Ghana wanda ya janyo asarar kayan hatsi da yawa. Sai dai gwamnatin ta dage cewa a kwantar da hankali domin tana cikin shirin ko ta kwana. Muhammad Fahad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya kan batun na tattalin arziki, inda ofishin ƙididdiga na ƙasar ya ce an samu raguwar shigo da mai daga ƙetare tun bayan da shugaba Tinubu ya cire tallafin man fetur a watan Mayun 2023. A wani rahoto da NBS ta fitar ta ce shigo da mai ya ragu da lita biliyan 3 da miliyan 58 a silisi na biyu na rabin shekarar 2023 idan aka kwatanta da rabin farkon shekarar. To sai dai ofishin ya bayyana cewa yawan dizal ɗin da ake shigar da shi ƙasar ya haura kusan lita biliyan 1.
Ga rahoton Umar Shehu Elleman.
Wani rahoto na NBS dai na nuni da cewa yawan man fetur da ake shigo da shi ƙasar ta Najeriya ya ragu da lita biliyan 3.500. Hakan na nufin Najeriya ba ta buƙatar man fetur daga wasu ƙasashe kamar yadda take buƙata a baya. Raguwar a cewar rahoton ya mafi girma a kashi na biyu na shekara ta 2023, inda shigo da shi ya ragu da kashi 29.99 idan a kwatanta da rabin farkon shekarar. Wannan ragi a cewar masana babban albishir ne ga tattalin arzikin Najeriya, wanda suka yi nuni da cewa ƙasar na amfani da ƙarancin man fetur daga ƙasashen waje, kuma mai yiwuwa ne a samar da ƙaruwarsa a cikin gida. Alƙaluman sun kuma nuna cewa Najeriya ta shigo da man diesel mai yawa har lita biliyan 4.9 a shekarar 2023 fiye da na shekara ta 2022 da ya kai lita biliyan 4. Samar da diesel da kananzir a cikin gida ya ƙaru. Sun ce wannan sauyi na iya taimakawa tattalin arzikin Najeriya bunƙasa da samar da ayyukan yi da kuma sanya ƙasar ta rage dogaro da albarkatun man fetur da ƙasashen waje. Alhaji Shu'aibu Idris ƙwararre ne kan harkokin tattalin arzikin ƙasa a Najeriya. Ko yana ganin hakan mai ɗorewa ne?
Ragi da aka samu na ƙididdiga na man fetur da aka shigo da shi daga shekara ta 2022 da kuma wanda muka shigo da shi daga a cikin shekara ta 2023, ina ganin zai ci gaba ne da raguwa in aka wato alƙaluman sun ƙara yin ƙasa, ba don komai ba saboda kaga ai ababen nan guda biyu uku sun addabi Najeriya. Na farko dai hawan farashi na kayayyaki, na abinci ne, na kayan masarufi ne, na sutura ne, na komai da komai ma. Na biyu kuma a cikin wannan ƙarni da muka samu kanmu, Allah bai sa an samu wato ƙarin kuɗaɗen shiga a aljihun jama'a ba. A akasari ma mutane wasu sun rasa aiki, wasu jalin da suke juyawa ya karye sun koma ba su da shi, wasu kuma rashin lafiya ko halin yau da kullum dai ya addabe su. Kaga ashe wannan abu ne wanda yake za a daɗe ana cikin wannan ƙarnin.
Jimlar shigo da mai ya ragu zuwa biliyan 20.30 a shekarar 2023 daga lita biliyan 23.54 da aka samu a shekarar 2022, wanda ya nuna raguwar kashi 13.17. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To ɗaya daga cikin batutuwan da ke kawa tattalin arziki na ƙasu shine cin hanci da rashawa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ICPC ta ce ta samu nasarar ƙwato sama da naira biliyan 13 cikin kwana 3 a watan Satumban da ya gabata. Hukumar ta bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da wani shirinta na dabarun yadda za ta riƙa gudanar da aikinta tsakanin shekarar 2024 zuwa 2028. Hukumar ta kuma ƙaddamar da manhajar podcast ta intanet domin watsa bayanan halin da aikin take gudana. Dr. Musa Adamu Aliyu shine shugaban hukumar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Buhari Muhammad Fage.
So mun zauna mun tsara abubuwan nan domin mu ga yadda za a yi mu yi ƙoƙari wajen yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Akwai babban jadawali na ƙasa na yadda za a yaƙi cin hanci da rashawa wanda yake da dokoki guda biyar. Na farko shine ya za a yi ma a ga cewa an hana shi wato cin hanci da rashawa ya auku. Sannan na biyu, da ya za a yi a sa mutane su fahimci me yake faruwa ma. Sannan na uku, ya za a yi magana da mutane wajen to nusar da su akan harkar tarbiyya da kuma al'adunmu wanda suke nagari domin su taimaka wajen yaƙi da wannan. Sannan abu na uku shine ta yaya za mu wato ƙwato kuɗaɗen haram wa'yanda wasu suka ɗauka. Sannan na ƙarshe, ya za a yi kuma wa'yanda suka wato aikata laifuka a gabatar da su a gaban kotu, sannan kuma a yi musu hukunci.
Wani abu da yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya shine tunanin 'yan Najeriya da ya zama akan tafarkin ba da na goro, wanda shi kan shi ana ayyana shi a matsayin cin hanci da rashawa. Kamar ya za a yi ku kawar da wannan tunanin daga zukata da ƙwaƙwalen 'yan Najeriya?
Kasan dogon akwai abubuwan da sai ka kalli al'adun mutane waɗanda suke ba su ci karo da dokokin Najeriya ba. Shi sa ɗaya daga cikin hanyoyin da muke so mu yi amfani shine wannan abu wanda muka kira podcast, wanda za mu yi magana da mutane ta yanda za a ji ra'ayoyinsu, ba wai mu a matsayin ICPC ba, a'a, mutane su faɗi shin ya suke kallon wannan yaƙi.
Kamar wannan podcast ɗin, a wa'inne yaruka kuke fatan riƙa watsa shi, na Najeriya ko kuma kawai iya Turanci?
Yau muna ƙoƙari mu ga ya za mu Bawa duka ɓangarorin ICPC da suke wannan ɓangarori guda shida na Najeriya, su geopolitical zone, kowane ofisoshinmu su zo mana da yadda suke ganin za a yi shi yadda mutane za su fahimta. Muna ƙoƙarin mu ga ya za mu kawo wato yarukan na ƙasa yadda mutane za a magana da su su fahimta, ba wai iya turanci ba. So muna ƙoƙarin mu kalli wannan.
An riga an ƙaddamar da shi ne, yanzu kowa zai iya ganin shi?
Ya ƙaddamar da shi, za a fara sakin sa a hanyar kafafen sada zumunta insha Allah.
Amma ya kake ganin damar aiwatar da wannan shiri da kuka yi a cikin wannan shekaru 4?
Insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa yadda muka tsara wannan jadawali mun bi shi daki daki, muga cewa in Allah da mun yi abin da yake duk wanda ya kalla zai ce mun yi ƙoƙari.
Wani abu da aka san ku da shi shine karɓo dukiyoyi da mutane suka ɗauka. Kwana biyu an je ku shiru, za ka iya gaya mana a kusan nan kamar kuka iya samun ƙoƙarin ansuwa daga hannun mutane?
A cikin watan da ya gabata na Satumba, hukumar ICPC ta kwato kuɗi ya kusa wato biliyan 14, wajen sama da biliyan 13. Wannan kuɗaɗe ne wa'in sakin sa a hanyar kafafen sada zumunta insha Allah.
Amma ya kake ganin damar aiwatar da wannan shiri da kuka yi a cikin wannan shekaru 4?
Insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa yadda muka tsara wannan jadawali mun bi shi daki daki, muga cewa in Allah da mun yi abin da yake duk wanda ya kalla zai ce mun yi ƙoƙari.
Wani abu da aka san ku da shi shine karɓo dukiyoyi da mutane suka ɗauka. Kwana biyu an je ku shiru, za ka iya gaya mana a kusan nan kamar kuka iya samun ƙoƙarin ansuwa daga hannun mutane?
A cikin watan da ya gabata na Satumba, hukumar ICPC ta kwato kuɗi ya kusa wato biliyan 14, wajen sama da biliyan 13. Wannan kuɗaɗe ne waɗanda ya kamata suna aljihun gwamnati, amma suka zurare suka samu kansu a hannun wasu mutane.
Dr. Musa Adamu Aliyu kenan, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta ICPC. To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Cikin waɗanda za su buga mata Nations League da za ta kara da Iceland da Montenegro a watan nan. Dan wasan Swansea City ya sanar da ya ritaya daga bugawa West Ham a Fabrairun 2023, yanzu ya dawo ruwa, wanda ya wakilci ƙasar a gasar cin kofin nahiyar Turai biyu da kofin duniya. Sabon koci Craig Bellamy ne ya gayyaci Alin bayan da zakakuran 'yan wasan sa Ethan Ampadu da Aaron Ramsey ke jinya. Barcelona ta ɗauki tsohon wanda ya tsare ragar Arsenal Wojciech Szczesny zuwa ƙarshen kakan nan, sama da wata ɗaya bayan da ya ritaya. Tsohon golan tawagar Poland mai shekara 34 ya sanar da yin ritaya ranar 27 ga watan Agusta bayan da Juventus ta soke yarjejeniyar da ke tsakaninsu. Zai maye gurbin Marc Stegen wanda ya ji rauni a gwiwa a wasan La Liga da Barcelona ta doke Villarreal 5-1 a cikin watan Satumba. Kocin Manchester United Erik ten Hag ya ce kungiyarsa na ta fuskantar ƙalubale da ke gabanta. Yana sa ran za ta koma kan ganiya, za kuma ta kare kakar bana cikin nasara. United ta sha kashi a Old Trafford ranar Lahadi 3-0 ko da hannun Tottenham. Wasa na uku da ta yi rashin nasara a Premier League kenan. Hakan ya sa tana ta 12 a teburi bayan wasa shida da fara kakan nan, wadda za ta fuskanci Aston Villa wasan gaba. An sallami mataimakin rafili Rob Smith daga asibiti bayan da ya kamu da rashin lafiya lokacin da Middlesbrough ke cin West Bromwich da ya mai ban haushi a Zahatan a farkon makon nan. An tsayar da wasan har na minti 7 domin kulawa gaggawa ga Smith, daga baya aka garzaya da shi asibiti. Sai kuma aka ci gaba da fafatawar kai kace ba abin da ya faru, inda Boro ta ƙara ƙwallo ta tashi da makin ta uku a karawar. Daga ƙarshe, Carlos Alcaraz ya doke Jannik Sinner ya kuma lashe China Open a ɗazun nan. Alcaraz mai shekara 21 ɗan ƙasar Spaniya ya yi nasara kan ɗan ƙasar Italiya karo na uku kenan. Ya lashe gasar da aka yi a birnin Beijing da cin 6-7 da 6-8 da 6-4 da 7 da 6 da 7 da 3.
To a gaida zakin wasanni Muhammad Abdu Mamman Skifa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp Domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Tuma da babban labarinmu a shafinmu na intanet bbchausa.com na cewa lambar girmamawa da Tinubu ya ba wa shugabannin majalisa a Najeriya ta tayar da ƙura, sai ku leƙa domin jin ko menene dalili. Sannan Isra'ila ta ce an kashe sojojinta a Artabu da Hezbollah. Akwai kuma labarin cewa Hizba ta fara rufe shagunan caca a Kano. Shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa, a gaida Fatahu Muhammad da ya haɗa mana sauti. Imam Saliki cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.